Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce salam wa alaikum salam. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, mutum ne janaba ta kama shi ya yi taimama, zai iya shiga masallaci ya yi sallah cikin jama'a? E, in dai taimamar tasa ta cika sharuɗan da shari'a ta tanada cewa sai sun cika ne ake taimama, to in yayi ta ya halatta ya shiga masallaci ya sallah tare da jama'a. An gane ko? Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Yace Allah ya tsare malam ya bashi kariya. Amin, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Yace malam, shin meye matsayin fadar la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah bayan ladan ya idar da iqamar sallah? Wannan bid'a ce. An gane ko? Idan aka gama iqama ko in ana iqama ba a cewa komai, shiru ake. Wannan shine magana mafi inganci. In ana iqama ba a cewa komai, shiru ake. Shi ko kiran sallah idan ana yi, to ana maimaita iya abin da mai kiran sallah yake faɗa ne. A ƙarshe idan ya ce la ilaha illallah, ba Muhammadu Rasulullah ake cewa ba, a'a, abin da ake cewa shine wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islam dinan. Sai kai salati ibrahimi cikakke. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai kuma ka ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. An gane ko? To wannan shine abin da sunna ta koyar. Amma abin da za mu ji mutane suna yi idan ana iqama, wasu ma ba ma bin iqama suke ba, fassara ta suke. Idan ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai Allah mai girma, Allah mai girma, ashhadu an la ilaha illallah, sai su ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Hayya ala sala, sai a ce aqamaha Allahu wa adamaha ma damat as-samawati wal ard. Ko a ƙarshe idan ladan ya ce la ilaha, sai su ce la ilaha illallah. Wannan gargajiya ce, biɗa ce, babu shi a addini. Allah ya kiyaye. To sannan ya ce sannan malam, meye matsayin faɗin sallallahu alaihi wasallam idan liman ya karanta ayar Muhammadur Rasulullah? Akwai malaman da suka ce za a iya faɗa, amma zance mafi inganci shine ba a faɗa, saboda nassi bai zo da cewa a faɗa ba. Su malaman da suka ce za a iya faɗa ijtihadi suka yi. Kuma ita wannan sura da makamantanta ko wannan aya da makamantanta waɗanda suke ɗauke da sunan annabi, manzo Allah sallallahu alaihi ya sha karanta su a sallah da sahabbai, amma ba a taɓa rawaito hadisin cewa sahabbai sun ce sallallahu alaihi wasallama ba. Kamar in ya ce Muhammadur Rasulullah, ko ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum allazina amanu bil salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ba a taɓa jin sun ce ba. Haka nan ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, haka nan wa ma Muhammadun illa rasul, duk ba a taɓa rawaito cewa annabi ya karanta wannan ayar a sallah sahabbai sun cika da sallallahu alaihi wasallama. Da haka abin da yafi shine waya kifa inda amrihi nahi, domin wala yahillu lahu ay yaf'ala filan hatta ya alama hukmallahi fi. To amma duk da haka malamai suka ce idan ka faɗi hakan a sallah kuma ba za a ce sallar ka ta ɓaci ba, domin duk wani magana da ana yi irin ta a sallah, to idan ka yi ta ko ba a wajenta ba a sallar, sallar ba ta ɓaci ba. Yanzu misali a sallah akwai tasbihi ko? To sai mutum ya manta wajen karatun Fatiha kawai sai ya ta subhanallahi, kuma mantuwa ce, to sallarsa ba ta ɓaci ba, saboda ai akwai tasbihi a sallah, kawai canja mata waje yayi. Kamar sujada da ruku'u, ba akwai zikirin da ake ba? To wani sai ya manta ko rashin sani sai ya karanta Fatiha a sujada ko a ruku'u, kaga yayi kuskure, amma ba za ka ce sallarsa ta ɓaci ba, saboda ai a sallah akwai karatun Qur'ani, canja musu waje kawai yayi, to wannan shine kuskuren, amma sallah bata ɓaci ba. Amma da a sallah kawai zaka shigo da wani zancen da babu shi a sallah, kaga shi salatin annabi ai akwai shi a sallah, da haka dan kayi shi Sallar ka bata ɓaci ba. Amma yanzu da kawai wani zance zaka shigo da shi cikin sallah wanda babu shi a sallah, baya cikin jinsin zantuttukan da ya halatta a yi su a sallah, to nan sallar ka ta ɓaci. Shine abin da ake nufi cikin mubdilatus sala akwai alkalam, magana. An gane ko? Ana nufin maganar da babu ayin irin ta a sallah. To wannan dai kenan. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Amin, Allah ya kare mu baki da. Yace malam, tambaya ta ita ce, idan na rasa sallar asuba raka'a ɗaya, to idan na ta ɓoye wata ta kubuce maka, zaka dawo da ita ne da wannan kamar da Fatiha ta da sura ta kuma a bayyane. Sabanin azhar, ita biyun farkonta Fatiha da sura ne kuma a ɓoye, biyun ƙarshenta Fatiha ce kaɗai a ɓoye, kamar la'asar. An gane ko? To kaga wannan su ne ramuwarsu wani lokaci yake ɗan rikitarwa, amma ita asuba aya fili abin yake. Da haka dai idan mutum sallar asuba raka'a ɗaya ta kubuce masa, to idan zai ramo ta bayan liman ya sallame shi, to da Fatiha da sura zai kuma a bayyane. Tambaya ta biyu ce, sai malam, tambaya ta biyu, yadda ake yin bayanin cikon sallar asuba, haka zalika sallar isha, azhar da la'asar zan yi? Eh, sallar asuba adadin raka'o'inta da kamanninsu suna da bambanci da na waɗannan, da haka ramuwar tana iya bambanta. Sallar asuba ko raka'a ƙarshe ka samu, dole ramo Fatiha da sura kuma a bayyane, domin ai su suka kubuce maka, su ne baka samu ba. To amma sai dai in kai haka kuma kayi kwan gaba kwan baya, ka ɗauki farko ka kai ta me ƙarshe. Shi yasa wasu malamai suka ce a'a, duk da Fatiha kaɗai ka samu kuma raka'o'i guda biyun da ka samu a asarce ake karatun su, to kai ma in ka tashi zaka sake ciko biyu, Fatiha kaɗai zaka yi kuma a asirce. Wancan bayyanawar da kuma surar liman ya ɗauke maka. Da haka ka samu farkon sallah tare da liman, duk wani abin da ake yi si liman yayi a madadinka. To yanzu kai.